Jigon jam'iyya ya tona asirin tsohon gwamna da ya ci amanar Tinubu, ya goyi bayan Atiku a asirce, ya bayyana sunansa. Ku biyo mu don jin ko wane ne. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Blessing Agbomhia ya ce Rotimi Amaechi ya ci amanar jam'iyyarsa ta APC a zaɓen shugaban ƙasa. Sakataren gudanarwa APC na kudu maso kudu ya ce tsohon ministan da yaransa sun goyi bayan PDP. Agbomhia yana ikirarin sun yi waje da Victor Giadom, shi kuma ya ɗare kan kujerarsa a jam'iyya. Sakataren gudanarwa na APC a kudu maso kudu, Blessing Agbomhia, ya zargi Rotimi Amaechi da kitsawa jam'iyya mai ci maƙarƙashiya. A wani dogon rahoto da aka samu a Punch, an ji Blessing Agbomhia yana tuhumar tsohon ministan sufuri da laifin yaƙar Bola Tinubu a zaɓen 2023 da laifin yaƙar Bola Tinubu a zaɓen shekara ta 2023. Ɗan siyasar ya ce tsohon gwamnan na jihar Rivers da mutanensa sun yi kutun-kutun domin ganin Bola Tinubu bai kai labari ba a zaɓen shugaban Najeriya. A cewarsa, Victor Giadom ba zai ci gaba da riƙe muƙaminsa na shugaban shiyar kudu maso kudu na jam'iyya ba domin shi ya karɓe kujerar da yake kai. Yayin da Agbomhia ya ce ya canji Giadom, ya kuma nuna an yi waje da ita Odesen daga APC. Rahoton ya ce jagororin jam'iyyar APC sun fatattaki Giadom ne a ranar Laraba bayan shugabannin shiyoyi biyar na APC sun nuna ba su tare da shugabannin. Haka ya jawo sakataren yaɗa labaran APC Felix Morka ya fitar da jawabi da ya zama raddi, yana mai cewa Agbomhia ba su da hurumin tsige shugabanni. Da yake mai da wani martani a Abuja, Mr. Agbomhia ya soki jawabin Felix Morka, ya ce Amaechi da Giadom ba su taimaki jam'iyya a zaɓen bana ba. Victor Giadom bai kawo jama'a domin a taimaka wa jam'iyyar mu ta APC a zaɓen bana ba, bai goyi bayan ɗan takarar mu Tinubu ba. Bola Tinubu da Kashin Shettima sun zauna da yaransu domin sun san Rotimi Amaechi ya shiga zaɓen tsaye da gwani, bai yi nasara ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.